إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 19 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 14 ga watan 6 shekara 2025. Wannan kuma Allah da shine kaset da ya kamata ya zama na 100 na 1012 cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa daga cikin wanda littafi albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah da ya azurta mu karatun hadisan manzansa da amfanuwa da su duniya da kiyama. Daga nan cibiyar mu ta ilimi Darul Hadisi Salafiya ake sauraron mu, wadda Malam Albani ya assasa domin da'awarsa. Allah tsare mana malam, Allah ka tsare manufan malam, ka gafata malam, kuma ka tsare mu ka sa mu gama lafiya. Muna cin kitab Manaqibil Ansar, a inda muka fara babu mab'athin Nabi sallallahu alaihi wasallama. Yau za mu tashi inda malam ce babu Islami Abi Bakrin, babu Islami Abi Bakrin Siddiq radiyallahu anhu. Karatun yau ba za a yi shi full ba, za a ɗan taɓa ne kasancewa masu ɗaukan karatuka ɗin sakamakon gaddaman na'ura har sun juya sun tafi, sannan kuma na'urar ta tsaya. To amma tunda mutane sun zo shi za a ɗan taɓa ko da babi biyu ko uku haka a ciki sai a tashi ko saboda masu bi ta live da sauran abin nan, kuma don dai ya zama complete packet na karatun akwai. Wannan babin zai bayani game da musulunta Sayyidina Abubakar. Abinda zaka tambaya, me ya kawo musulunta Sayyidina Abubakar amma ba'athin Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama? Na'am, mun ji mala ya gabatar mana da nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma mene ya gabatar mana da tsawon shekarun da manzon Allah ya ci a zamanin manzancinsa, shine shekara nawa? 63, ko ba haka ba? To sannan sai malai biyu baya da babu mene irin wahalhalu da tashin tashina da sabon manzan Allah suka fuskanta a farkon addinin musulunci. Sannan kuma to wayannan hadisin ka zai nuna mana irin waɗanda suka ba da gudunmawa farko farko a cikin addini. Shine malam yasa kullu wannan babi din cewa musulunta Abubakar din tana ga cikin abu na farko farko da aka samu a cikin addinin musulunci. A fakaice kuma Imam Bukhari na ishara kan cewa kuma yana daga cikin abin da Abubakar shine taimakawa addinin musulunci da duk abin da Allah ya sauƙaƙe masa a rayuwarsa. Allah sa kun fahimta. Imam Bukhari ce qala haddathani Abdullah ibn Hammad al-Amuli qala haddathani Yahya bin Ma'in qala haddathana Isma'il bin Mujalid an Bayan an Wabara an Hammam bin Harith qala قال عمار بن ياسر رأيت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وما معه إلا خمسة أعبد وامرأتان وأبو بكر. To Bukhari ya ce wannan fanka ku rage su da Allah duka. Alhamdulillah. Imam Bukhari ya ce haddasana Abdullah bin Hammad al-Amuli. Abdullah dan Hammad al-Amuli ba mu hadisi kala haddathani Habib Mu'in.
Ya dan Mu'in ya ba da hadisi, qala haddathana Isma'il bin Mujalid, daga Isma'il dan Mujalid, an Bayan, daga Bayan, an Wabara, daga Wabara, an Hammam bin Harith, daga Hammam dan Harith, qala ya ce qala Ammar bin Yasir, Ammar dan Yasir ya ce wataran ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wa ma ma'ahu illa khamsatu a'budin, ba wasu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama sai bayi guda biyar kacal, wamra'atani, da mata guda biyu, wa Abubakar, da Abubakar. Mana an wayi gari a musulunci waɗannan su ne muka gani a cikin musulunci. Wannan hadisi mun gabatar da bayani sosai a gaban shi can, hadisi na 3660 daidai, mun karanta shi a baya da cikakkun bayani da suwaye bayan da ake tsammani wannan bayi da kuma suwaye mutane guda biyar ɗin. Kun fahimta? To daga cikin abin da sai Imam Bukhari kawo shine wa abu khamsatu a'budin, bayin guda biyar. Shine a cikinsa akwai, a lissafin da aka akwai Bilal ibn Abi Rabah, wanda Bilal kaga musuluncin shi ya gabata, ya kuma gabaci na Ammar bin Yasir. Dan Ammar da ke ba da hadisin shi bai riga ya musulunta ba, ko kuma ba kai ga mai uquba din ba, wanda ke nuna cewa kenan musulunci Abubakar duk ya gabace su. Kuma wayannan bayan guda biyar kusan da yawan su Abubakar ne ya siye su da kuɗin shi ya yanta su. To daga nan ne yake bayyana cewa musuluncin Abubakar ya daɗe, sannan kuma Abubakar ya ba da gudunmawa da dukiyarsa ta siyan mutanen da ake azabtarwa akan musulunci, yana yanta su fi sabilillahi. Malamai suka ce wannan shine dalilin Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin. Kun san shi dama Bukhari wannan take shi tsokalo gano fa'idojin da ke cikin shi ba ƙaramin aiki ba ne. Yanzu ka ganye baka da hadisin kawai kanta haka ka wuce gane baka san ma me yake nufi ba, sai dai irin su Imam Ibn Hajar din da malamai ke kawo fa'idoji din. Bari mu ji abin da Malam Ibn Hajar ke cewa. Fihi dilalatun ala qidami Islami Abi Bakar. Yace kaga wannan hadisi yana nuni akan daɗewar addinin musulunci Abubakar. Na'am, Abubakar yana ga cin farko farkon da suka musulunta, domin da annabi ya zo a gidan shi aka fara san labarin musulunci. Wani ka fara san labarin, wanda ya fara jin labarin mutum ɗaya ne, shine wane? Nana Khadija, Allah ƙara mata yarda, dattijuwar arziki kenan. Ita ta fara jin labari ta hanyar mun karanta hadisin abba kawunta Waraka ibn Naufal an-Naufali ko. To sannan mutanen gidan suka ji wani labarin musulunci din, irin bawanta wane kenan, Zaidu, da kuma Aliyu dan Abi Talib a lokacin, da 'ya'yanta su Zainabu da su Ummu Kulsum da sauransu da suka ji. Sannan abin ya riga ya fito gida. To wanda ya fara jin karatun a wajen shine Abubakar Siddiq. Kuma kamar da manzo Allah ya faɗa cewa duk wani mutum da ya anshi musulunci sai da aka samu ɗan tantama da ɗan tuntuɓe a wajen shi kafin ya amsa, amma banda Abubakar. Kowanne aka faɗa sai ya ce ka anya kaza, yayi tambaya, amma Abubakar shi bai tsaya wata tambaya ba, gaskatawa yi, saboda abubuwan dama abokin manzon Allah ne tun da daɗewa, kamar da ake cewa childhood friends ake cewa ɗin nan, tun kafin aiko manzon Allah. To dama kusan ko da yaushe ko dai Abubakar na gidan manzon Allah ko manzon Allah na gidan Abubakar, suna da wannan irin amincin. Da haka duk wani abu da yake na nuna alama annabta shi Abubakar ya gani. Ina fata da haka bai ma tsaya wani tantama akan ajaba. To sannan bayan musulunta din kuma ya zo ci gaba da taimako dukiyarsa. Shine Abu Ibn Hajar ke cewa fihi dalalatun ala qidam Islami Abi Bakar, wannan yana dadewar musuluncin Abubakar. In lam yadhkur Ammarun annahu ra'a ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam min rijali ghayrahu, saboda Ammar bai ce ya ga wani tare da manzon Allah ba sallallahu a cikin addinin musulunci in ban da Abubakar din. Wa qad ittafaqa al-jumhur ala anna Ababakar awwalu man aslama min ar-rijali. Ya gabata a zancen magabata manyan malamai ko kuma mafi yawan malamai akan cewa farkon wanda ya musulunta cikin mazaje shine sayyidina Abubakar As-Siddiq. Ina ganin duk musulmi ya kamata ya zama ya san haka. Waye wanda ya fara musulunta a cikin mazaje?
Shine Abubakar As-Siddiq. To zaka ji sun ce a Aliyu dan Abi Talib. Shine Imamu Zahabi ya raba, haka Ibn Taymiyyah ya raba magana cewa a'a, in ana maganar mazaje to ai ka garo ba a ce mazaje, laisa bi rajulin, sai ya ce da shi sabiyun, ko ba haka ba? To haka ake cewa wanda ya awwal man aslama min as-sibyani, sai a cewa ne, sai a ce Aliyu ibn Abi Talibin. Wa awwal man aslama min nisa, wa za a ce kenan? Khadija bintu Khuwailid al-Asadiyya, ko ita ta fara musulunta. To waye fara musulunta cikin mazaje kenan? Shine Abubakar As-Siddiq, Allah ƙara masa yadda. Waye ya fara musulunta cikin bayi kuma? Shine Zaidu ibn Haritha. To haka malamai Ibn Taymiyyah kaka wani abubuwa din. To a nan wajen malamai sukan kawo dan siwa 'yan Shi'a raddi, domin 'yan Shi'a suna nuna cewa ai Aliyu shine ya fara musulunta. Kun fahimta? Shi sa irin sai Ibn Hajar da wasu malamai ba su tsawa carefully sun fahimci Ibn Taymiyyah ba, suke danganta shi da adawa da Ahlul Baiti. Wasu malamai suna ce mai wai nasibi ne Ibn Taymiyyah, alhalin ba abin da ya da Ibn Taymiyyah da nasibanci ko ta nesa ko ta kusa. Me nasibi? Shine mutumin da ke da adawa da Aliyu da 'yan tawagar Aliyu gaba ɗaya, su ake cewa nasibawa. Nasiba jami'in nasibiyun, sai ce jami'in nasibawa. Su kamar yadda ake samu kuma 'yan Shi'a, su kuma suna adawa da sabai gaba ɗaya, sai ce da su 'yan Shi'a. To akwai masu adawa da Aliyu da zuri'arsa, sai a ce da su mene? Nasiba. To wanda ya ce wa Ibn Taimiyya nasibi, aka ga ya cika babban azzalimi kuwa. Me yiwa dan bai karanta karatun littafin Ibn Taimiyya da kyau ba ne, ko kuma ya karanta da ido na hasada da na sharri. Ina fatan fahimta. Wallahi tallahi ba ku san sharrin hasada da ƙiyayya ba ne. Kaga dai wannan fentin saman nan fari ne ko? Billahi da kuka ce wannan fentin fari ne saboda ƙiyayya, ce wallahi baki ne. Kuma ya cije, na taɓa gani ne in kai baka sani ba. Abu fari tar mutum ce shi ne da baki ne kawai, ayi ayi ya turje ce shi ba haka abu. To in ba irin wannan ido ba, waye zai kalli al-Imam Ibn Taymiyyah ya danganta ga nasibanci? Magana ce, wata magana ke tare da magana. Akwai abin da ba a taro shi ba sai zauna lafiya ya shiru a tafi haka. Ɗaya ne uban shi ba haihuwar shi ba, ina fatan fahimta, mai zuwa tsintacce ne, amma arba sai ana tafiya lafiya lafiya. Kaga sai a tafi da shi ana ta runguma ana ta aikin arziki da shi, amma ran da ya zo zai ci mutuncin masu uba da kaza kaza, ba sai ya ɗauki wancan tarihin ba kuma. Kun gane abin ko? To misali abin da ke son ce shine sai na Ali dan Abi Talib, Allah ƙara masa yadda, dukkan mu ittifaqin mun Ahlus sunna wal jama'a shine khalifa na huɗu daga Abubakar, Umar, Usman, Aliyu. Dukkan waɗannan ƴan aljanna ne mu a wajen mu. To danganta mu da kin Aliyu ai zalunci ne. Kuma yadda muka ce Abubakar Siddiq sai mu ce su radiyallahu anhu ko, haka muka ce Aliyu dan Abi mu ce mene? Radiyallahu anhu. Yadda muke sa ayi mu suna Abubakar, haka muke sa ayi mu suna mene? Aliyu. To ba mu ga bambancin a wannan ba. To amma Ibn Taymiyyah ya riga wata magana ce, wali kullihim qadarun wa fadlun sadi'un lakinna mas-siddiqu minhum afdalu. Kowanne yana tashi darajarsa, wadda ta yi Aliyu na da wasu falaloli da yawa da dukkan sahabbai ba su da ita. Shi sa al-Imam an-Nasa'i ya rubuta littafi Khasa'is Ali, juzi ko in ce mujalladi guda ɗaya, Khasa'is Ali. Kuma kowa san Imam Nasa'i Ahlus Sunna ba dan Shi'a ba. Ina fatan fahimta. Mai Sunan Nasa'i ɗin nan kubura da mutawa da waye da waye littafan nan ya rubuta Khasa'is Ali, wanda a kan shi ma sai da aka mai a mene a tire a ƙasar Sham a wancan lokaci din. Wannan wasu faloli na shi. To kuma bai hana a samu kuma Khasa'is Abi Bakri, wasu abubuwa da Abubakar yake banta da su na falololi wanda kuma wane Umar bai da shi, Usman baya da shi, Aliyu ma baya da shi, sauran sahabbai ba su da shi. Haka ne ko ba haka ba? Ya saka ne mana. In aka ce zuwa hijira da manzon Allah falala ce ko ba falala?
Falala ce. Waye tare da Abubakar a cikin wannan falalas? Eh, ba wanda ya tare da shi a cikin wannan falala din cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waye tare da shi wajen sayan bai da yantawa? Waye tare da shi? Kaza kaza, suna nan da yawa. To Aliyu ba sai ka samu su faloli da yawa. To wai saboda amma aka zo gwara su gaba ɗaya cewa za a jinjina nauyin gaba ɗaya, to ana cewa Abubakar ya fi dukkan sauran sahabbai. To su 'yan Shi'a sai su tsalle ce wallahi ba su yadda ba, ai Aliyu shine wanda ya fara musulunta. Ka akwai wanda suke zaƙewa cewa ma wai ai mala'ikan ma kuskure yayi wajen ba da manzanci ɗin, ga wanda aka aiko shi wajen Aliyu aka aiko shi, amma sai miƙa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi za ku yi mamaki mala, ba ku taɓa jin bidiyon Zakzaky ba? Bidiyon Zakzaky, kilin shi na akan YouTube, yana cewa Aliyu ya fi Annabi Isa daraja, ya fi Annabi Musa daraja, ya fi Annabi Ibrahim daraja, ya fi, sai ce ya fi dukkan kai, sai ce ya fi dukkan halittun Allah daraja. Sai shiru, bai kira Annabi Muhammad ba. To akwai masu wannan aƙida a cikinsu saboda zaƙewa. To in aka zo wannan abin shine, to sai su kawo falar cewa ai Aliyu ya shiga ba musulunta, da haka shi kamata zama khalifa. Shine Ibn Taymiyyah a nan wajen sai ce a'a, ku tsaya mai kalli abin da kyau. Aliyu ya musulunta yana yaro shekara nawa? Suka ce ya musulunta yana shekara 8. Wasu suka ce shekara nawa? 10. Wani suka zaƙe suka an wuce iyaka a ce 12. Kenan sanda aka fara musulunci bai ma balaga ba. Amma Abubakar a lokacin yana da shekara 37, magidanci ne, yana da 'ya'ya irin Aliyu ɗin, yana da kuɗi, kuma mai matsayi ne a cikin society. Kun fahimci abu? Sai Aliyu, sai Abubakar sai ce to yanzu ku tsaya ku kalla da musuluncin Aliyu da musuluncin Abubakar, in har ana magana za a yi tutiya da amfanarwa, wanne ne ya fi amfanar da addinin musulunci? Shi Aliyu ba mai kula shi a lokacin. In ya je yana sallah ma za a ce akan shirman yara ne, a tashi ka ba mu waje kawai. Haka ne ko ba haka ba? Ba wanda ke bin shi. Amma wancan fa, da haka za mu zo mu kanta nan gaba, za ku cewa irin wahalar da suka sha da manzan Allah. Mun kanta a baya ko yadda aka shaƙe Abubakar, aka yi mai duka kaza kaza. Ya ce shi ne mutum yake cewa kaga Abubakar a musuluntarsa ya musuluntar da wannan manya-manyan sahabban, wanda in ka kalli Ali bai musuluntar da kowa ba. To kaga fa su suka ja wannan keke da keke lissafin. Amma ba ka Ahlus sunna ba sa wannan lissafin. Amma da Abubakar ya musulunta, ya musuluntar da mutane nawa? Aƙalla guda shida. Hadari ko?
Shi ke tufi kenan.
Yawwa, an ji iska. Aƙalla ya musuluntar da mutum nawa? Guda shida. Ciki akwai Usman, akwai Abdurrahman dan Auf, akwai wane? Zubairu bin Awwam, akwai Sa'id dan Zaid, akwai wane? Sa'ad bin Abi Waqqas. Wajen mutum guda shida waɗanda manya manyan wannan dukkan su ganuwa ce, wata katanga ce a cikin addinin musulunci, kuma suna ga cin guda 10 da aka ba aljanna. Yanzu ka ga musulunci Abubakar ya yi wani mene, ya ba da wani contribution akan mene wajen yaɗa addini da kare shi a cikin wannan abu. Sannan a musuluncin Abubakar ya ɗebi kuɗin shi ya yi mene, ya ringa ba taimako ga waɗanda ake azabtarwa. A musuluncin Abubakar ya ringa ba manzan Allah kariya. Sun suka zo suka wance ya shaƙe manzan Allah, Abubakar ne zo bangaje shi mai kaza kaza. Haka ya ringa lissafo. Ku kanta Min Hajjus Sunna fi naqd kalami shi'ati al-qawal qadariyya ko kuma al-qadariyya, ku je kanta wannan abu. To kaga zance ne kawo wannan zancen, ko ba haka ba? Don haka annabi Imam Bukhari dai kawo wannan hadisi yana so na maka falala da kima na sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ƙara masa yarda. A guje, an ce lokaci ya ƙure ko? Da mun ce ba karatu za a yi ba, za dan haska ne kawai. To malam sai kita wa qad tafaqa al-jumhur ala anna Abubakar awwal man aslama. Abubakar shine farkon da ya sallama cikin musulunci cikin mazaje. Wa zakara Ibn Ishaq annahu kana yatahaqqaqu annahu sayub'athu. Kuma Ibn Ishaq ya ce Abubakar yana da tabbacin za a aiko manzon Allah, lima kana yasma'uhu wa yara min adillati zalika, saboda abin da yake ji kuma yake ganin na dalilan haka din.
Falamma da ahu badara bi tasdiqihi ila tasdiqihi min awwali wahada. Da annabi ya kira zuwa ga musulunci sai ya gaggawa musallama, ya bi musulunci ba tare da wani matsala ba karan farko. Allah samu dace. Kamar muka da dama yawan masu karatun ba su zo ba, masu ɗauka dama ɗan karatu kaɗan zami za mu kwana ana. Abin muka daidai Allah ka ba mu ladan, kurakurai kuma Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.